Hello guys, barkanmu da saduwa a Hausa Code Academy.
So kamar yadda muka rubuta a farkon bidiyon nan, za mu kalli yadda ake amfani da while loop ne wajen gano wani wannan number prime number ne ko ba prime number ba. So farko muna fara da hash include iostream ne, sai mu zo mu ce using namespace std, sai mu tafi a haka. To abu na farko kamar yadda na faɗa shine using while loop to find if a number is a prime or not. To me prime number? Farko me kun san programming wani abu ne wadda matsala za a baka sai kai kuma sai ka nemo mafita wa matsala. So as a programmer kai da ka gina kanka akan kowane kalan matsala, ya zama kana da saurin gane matsalan, ka gane matsalan cikin sauƙi kuma ka yi ƙoƙari ka yi creating masa solution cikin sauƙi. So me prime number? Idan aka ce prime number, prime number is a number divisible by 1 and itself. Prime number shine number da kawai iya abin da zai iya shiga cikinsa ɗaya ne sai kuma shi karan kansa wannan number. Duk duniya bayi da wani factor da ya wuce ɗaya da kuma kar. Idan aka ce factor shine abin da zai shiga cikin number ba tare da raguwa ba. Yanzu misali 10, idan aka ce misali 10, factors nashi, factors na 10, ɗaya zai shiga cikin 10 ba ragowa, biyu zai shiga 10 ba ragowa, biyar zai shiga 10 ba ragowa, shi ma 10 zai shiga cikin 10 ba ragowa. To wa'innan su ne factors ɗin 10. Duk duniya 10 bai da wasu factors ɗin da ya wuce wa'innan. Ɗaya ne sai biyu sai biyar sai 10. Saboda su ne kaɗai za su iya shiga cikinsa. In aka ce shiga ciki shine 10 a raba shi gida ɗaya ba ragowa zai bayar. 10 a raba shi gida biyu ba ragowa zai bayar. 10 a raba shi gida biyar ba ragowa zai bayar. 10 a raba shi gida 10 shi ma ba ragowa. To wa'innan su ne factors ɗin. Su da za su shiga ciki babu ragowan su ne factors. To shi prime number wani number ne wanda factor biyu kaɗai yake da shi. Shine daga 1 sai kuma karan kansa wannan number. To bari mu duba misalin prime number. Misalin prime number kamar 7. Duk duniya 7 factors ɗinsa, abin da zai shiga cikin 7 ba ragowa ɗaya ne kaɗai sai kuma 7 ɗin. Bakwai in kai bakwai zai, ɗaya zai shiga cikin bakwai sau bakwai ne, biyu ba zai shiga ba zai bar ragowa, uku ma zai bar ragowa, huɗu zai bar ragowa, biyar zai bar ragowa, shida zai bar ragowa. To bakwai ma zai shiga ciki babu ragowa, zai shiga sau ɗaya. To wannan shine prime number. Bayan 7 akwai 2 ma prime number ne, saboda banda ɗaya wannan 1 ɗin kenan da kuma biyu shi karan kansa number itself ɗin kenan, itself ita karan kanta. Babu wani abun da zai shiga cikin biyu, babu. To ba shi kaɗai ba, akwai nambobi irin su 11 da yawa da haka. To ta yaya za ka gane cewa wannan number prime number ne ko ba prime number ba ne? Yanzu na san a wannan mataki kun fahimci menene prime number. To bari mu kalla to ta yaya za mu ba wa kwamfuta hikiman da zai iya gano number prime number ne ko ba prime number ba da while loop. To farko abin da za ka fara as a computer scientist ko kuma as wanda yake so ya zama programmer, ko ba computer scientist ba ma kai, ko kai accountant ne, in accounting kake a school kana so koyi coding, to dole kake yin wani irin tunani a baibai. Tunda mun san da cewa kowane number yanzu a duniya in dai integer ne, ɗaya zai shiga cikinsa kuma shi ma number zai shiga cikin karan kansa. To wannan ba wani ba doka ba ne, as in wannan bai zama abun dubawa ba, wannan ba abun lura ba ne. Ban san ko an fahimci me nake nufi ba. Kowane number a duniya, yanzu bari in gwada rubuta prime number da number da ba prime number ba. Yanzu bari in gwada sa 10 a nan. Idan na sa 10, factors ɗin 10, nambobin da za su shiga cikin 10 ba ragowa, biyu zai shiga, biyar zai shiga, da shi karan kansa 10. To bari in gwada sa 7. Factors ɗinsa shi kuma ɗaya ne sai bakwai. Bari in gwada zuwa in sa nan 12. Idan na sa 12, factors ɗinsa ɗaya ne, biyu, uku, huɗu, shida da kuma karan kansa 12. Ku lura ga abin da nake so ku gane nan. Mun ce prime number number ne kawai wanda iya abin da zai iya shiga cikinsa ɗaya ne da kuma shi karan kansa. To yanzu ku duba nan, wannan goman ga ɗaya a nan, ga kuma karan kansa, ga wasu burbuɗi a tsakani. Wannan shi ya sa 10 ya zama ba prime number ba, not prime. Ba prime number ba ne saboda ɗaya zai shiga ciki, shi karan kansa zai shiga ciki, kuma akwai wasu ‘yan burbuɗi wanda za su shiga ciki su ma. To bayi da wannan karama. Su wannan kuma 7 prime number ne saboda ɗaya zai shiga ciki, shi karan kansa zai shiga ciki, kuma babu wani abu a tsakankani da zai shiga ciki. Shi yasa muka ce divisible by one and itself. Ku duba 12, ɗaya zai shiga ciki, 12 zai shiga ciki. Da iya su biyu ne za su shiga ciki kawai, to da ya zama prime number. Amma saboda an samu wasu burbuɗi a tsakani wanda za su shiga ciki su ma, shi yasa wannan ya zama not prime. Wannan kuma ya zama prime. To yanzu hikiman da nake so ku gane a nan, wanda nake so na ba wa kwamfuta, shine zan ɗauka kawai, zan yi assuming, zan ɗauka cewa kowane number prime number ne. Farko sai ka haɗa, farko ka ce int number variable kenan, sai mu ce cout user shigar da number, enter number, cin number. So idan ka ce wa user shigar da number, kuma user shigar da number, sai mu zo mu ce to, sai mu haɗa wani variable mai suna bool, data type ɗinsa kenan, bool is prime, sai mu ce equal to true. Dalilin da yasa na haɗa wannan variable ɗin shine shi wannan variable ɗin na masa kalan data type ɗinsa ya zama boolean saboda kawai zai riƙe gaskiya ne ko ƙarya. A farko na ce is prime, sunan variable ɗina kenan is prime. Mu ɗauka is prime ɗinka true ne, mu ɗauka kowane number prime number ne. Farko abin da na ɗauka kenan. So farko na ɗauka cewa duk nambobi prime number ne. Sai yanzu musu wani test. Duk wanda ya faɗi wannan test ɗin, sai mu canza shi daga prime number, sai mu ce shi wannan ba prime number ba ne tunda ya rasa capacity. So yanzu a nan sai mu zo nan sai mu ce while, kuna ganin abin da nake ko? While bari in canza. Akwai wani algorithm da nake so na ba cikin sauƙi ne wanda bani so na wahalar da ku kuma ni ma in ta rubutu mai yawa. Za mu fara checking ne tukunna, mu ce nan int counter, counter equal to 2. So wannan shine counter ɗina. Counter ɗina shine zai fara daga ina za mu fara gwadawa. Tunda mun san kowane number ɗaya zai shiga cikinsa, shi karan kansa number zai shiga, to counter mu ba zai fara lissafi daga ɗaya ba. In ya fara lissafi daga ɗaya, zai gano cewa kowane number gaskiya ne. To ba mu son haka, ya fara lissafi daga biyu. Ka fara gwadawa daga biyu. Misali yanzu computer, idan ka ɗauko wannan 10, kar ka ce 10 a raba shi da ɗaya, tunda mun san ɗaya zai shiga cikin kowane number. Kawai ka ce 10 a raba shi da biyu, a raba shi da wannan biyu, zai bar ragowa? Idan a zai bar ragowa, to yana gwada cewa biyu fa ba zai iya shiga cikin 10 ba. To alhamdulillah, mun ji daɗin haka. Ka sake gwadawa. Misali fa nake yi, bari in yi misalin da wannan 7 ɗin. Computer, ka ɗauko 7 ɗin nan ka raba shi da biyu, zai bar ragowa? Idan a zai bar ragowa, to mun ji daɗi, har yanzu number prime number ne. Ka ƙara wannan number ya zama uku, counter mu a ƙara shi ya zama uku, sai ka ce to bakwai a raba shi da uku, zai bar ragowa? Idan a zai bar ragowa, mun ji daɗi, har yanzu number prime ne. Ka yi ta yi har sai ka yi karo da wanda ba in dai bai bar ragowa ba a tsakankani. In misali ya tashi daga kan 2 ɗin nan har ya zo 6, 6 ne kusa da shi number kenan, an kasa samun wanda ya bar ragowa, an dukansu sun bar ragowa, to number prime number ne. In kuma ɗaya a cikinsu ya kwafsa, to number ba prime number ba ne. Wannan maganar da na yi, in kana kallon bidiyon nan, ka mai da maganan baya ka sake jin sa, aƙalla ka ji maganar sau uku, za ka fahimci me nake nufi a hankali. So a nan sai in ce while counter is less than number, sai mu buɗe curly bracket ɗinmu. A yayin da counter ɗinmu, wannan variable ɗin kenan, ya zama ƙasa da number mu, number da user shigar. Mu ɗauka yanzu a nan user shigar da 7 ne. So a yayin da haka ya faru, sai mu zo mu yi checking condition, sai mu ce if counter modulo, sorry, if number ya kamata ya zama, if number modulo counter equal to equal to 0.
To yanzu abin da nake duba nan waje shine, computer, ka ɗauko number a nan 7 kenan, ka yi modulo ɗinsa by counter ɗinmu 2 kenan, ma'ana ka nemo raguwa. Kun san wannan, ba ku manta ba, farko farkon course ɗin nan a jiran videos ɗinmu mun ce wannan sunansa modulo ne, kuma shi ragowa yake dawo da shi. Misali, idan ka zo nan ka ce 5 modulo 3, kana nufin sau nawa uku zai shiga cikin biyar, menene ragowan? Ragowan biyu ne. Uku zai shiga cikin biyar sau ɗaya, ba amsan zai kawo ba. Ragowan nawa ne? Ragowan biyu ne. Shi aikinsa kenan, shi kawai ɗan dawo da ragowa ne. In kuma ba zai shiga ba, misali idan kuma nan shida ne, sau nawa uku zai shiga cikin uku, sau nawa uku zai shiga cikin shida, ragowan nawa ne? Uku zai shiga cikin shida sau biyu ne. Akwai ragowa? Babu. To tunda babu ragowa, sai ya sa maka zero. To abin da nake a nan kenan. A nan ina so in ce wa computer, computer, ka duba min idan aka ɗauko number nan, number da user shigar, aka yi modulo ɗinsa da counter ɗinmu wannan kenan. Idan ragowar ya zama zero, ma'ana number ya shiga kenan ba a samu ragowa ba, to ka zo nan ka ce kawai iya aikin da zaka mana guda ɗaya shine ka ce is prime equal to false. Allah sarki, number ba prime number ba ne, tunda an samu biyu ya shiga ciki, number ba prime number ba ne. Ka mana break. Break ɗin nan, na san kun tuna break a lokacin da muka yi switch. Kun tuna break ai ko birki? To wannan birkin tsayar da while loop ɗin kaf yake daga aiki. Zai tsayar da if ɗin nan, if zai tsaya, kuma while loop ma zai tsaya. So kana sa break a nan, abun nan na faruwa, maimakon while loop ɗin yayi ta yi, yayi ta yi har sai nan wajen ya zama gaskiya, a'a, yana yin in dai abun da ya faru a nan wajen, in dai an shigo cikin nan if ɗin, in dai nan wajen ya zama gaskiya, ma'ana number ya shiga ya bai bar ragowa ba, rashin sa kenan, number ba prime number ba ne. Ya zo zai juya. Kun ga dama mun ce ai kowanne number ya zama prime number, muka ce true. A nan kun ga an canza shi a mai da shi false. To computer zai balla, zai breaking. Zai breaking shine kawai sai ya tsayar da while loop ɗin. Ba zan ci gaba da shan wahala ba, kawai zai fita ne daga nan. So idan ya zo fita, sai ya fito a nan, sai mu ce a nan cout, sai mu ce a nan cout number is prime. Shikenan. In dai nan ya faru gaskiya kenan. A nan kuma, sorry, ba haka ba. A nan sai na zo na sa if, dan ce if is prime. Kun san me yasa na ce is prime? Nan wajen kawai kamar ka ce if is prime equal to true ne. Idan wannan variable ɗinmu mai suna is prime ɗin ya zama gaskiya, to computer, ka zo nan wajen ka ce mana number is prime. So else kuma, else idan ba haka ba, ma'ana in ya zauna a false kenan. Bari mu kwafo nan, sai mu paste na shi nan, cout number is, bari mu sa not, is not prime. So wannan kenan. Amma kun ga nan wajen hanya mai sauƙi shine kawai ka ce if is prime. Idan ka ce if is prime, computer ya fi gane haka, ya mafi sauƙi, saboda a can ana kiransa redundant ne. Idan aka ce redundancy a programming, redun redundancy, sai kuma dancy. Kalmar redundancy, bari rubuta shi a nan. Kalmar redundancy abin da ke nufi shine wannan bayi da amfani. Kawai computer zai basa ne kawai if is prime, computer nan kawai zai duba idan is prime, ma'ana idan variable ɗinmu mai suna prime gaskiya ne. In dai ya zama gaskiya ne, to computer zai zo ya maka wannan aikin a nan. So ka ce wai if is prime equal to equal to true, sanan wajen redundant ne. So kar ka zama kana rubuta program da redundant a cikinsa. So shikenan. A nan shikenan, idan ya zama gaskiya, dama mun ce in gaskiya ne, mun ɗauka kowane number prime number ne, kawai ka zo ka ce shikenan wannan. In kuma ba haka ba ne, to number ba prime number ba ne. Yanzu da muka yi running wannan program ɗinmu, muka yi wani suna haka. Idan muka zo yanzu, bari kalla, idan ka sa 7, okay, to kun san me yasa yake ta running haka? To kalla, yana ta gwada 7 is prime, 7 is prime, 7 is prime. To dalili guda ɗaya, mun yi infinite loop ne. Infinite loop shine loop ɗin da bai da ƙarshe, zai ta yi ne. So abin da ya kamata mu yi a nan shine a cikin for if loop wannan ɗinmu, for loop ɗinmu, me ya kamata in yi ne? Wannan ƙarshen for loop ɗin nan, control X, control X, in cire shi. Sai mu zo ga while loop ɗinmu a nan, mun buɗe shi a nan.
To, ga rufewansa a nan. Yanzu mun rufe while loop a nan. To, a cikin while loop ɗin sai ka sa counter plus plus. Muna so computer a duk yi ɗaya ya ƙara counter. Counter yana 2. In aka yi, zai zo ya ƙara counter a nan wajen. Bari muku bayanin yadda program ɗin yake aiki. Idan yanzu muka ɗauka, mu ɗauka a nan mai amfani da program ɗin ya shigar da 7. So computer zai zo sai duba. Farko dama ya ɗauka duka nambobi prime number ne. Sai ce amma duk da hakan bari musu jarabawa a cikin while loop. Sai ce counter less than number. Shin counter mu ya yi ƙasa da number? Ina counter mu? Gashi nan 2. Is 2 less than 7? Biyu ya yi ƙasa da bakwai ne? Eh, gaskiya ne. Sai ya shigo cikin for loop. Yana shiga cikin wannan while loop ɗin, kai, while loop nake so na ce. Idan ya shigo cikin while loop ɗin, sai ya zo ya ce to if number modulo counter equal to 0, a ɗauko number 7 kenan a nan. Computer zai ɗauko 7, a yi mana shi da a yi modulo ɗin shi da counter. Me counter mu? Counter mu 2 ne. Me ragowa? Akwai ragowa? Eh, akwai ragowa, saboda biyu zai shiga cikin bakwai sau uku ne, zai bar ragowan ɗaya. Kun ga ragowan bai zama daidai da zero ba. Mu ragowan mu ɗaya ne. Tun da ragowan bai zama daidai da zero ba, computer ba zai shigo cikin nan cikin if ɗin nan ba. Sai ya tsallaka if ɗin, sai ya zo ya karo da wannan. A nan kuma yana karo da wannan counter plus plus, to counter zai karu. Computer sai ya dawo nan, sai ya ƙara counter, sai counter ya dawo 3. Sai ya karo da bangon while loop ɗin, ga bangon shi nan, sai ya shigo ta baya. Sai ya tambaya counter less than number, shin counter ya yi ƙasa da number? 3, 3 less than 7 ne? Eh, 3 less than 7 ne. Sai computer ya sake shigowa, sai ya tambaya if number modulo counter. Sai ya ɗauko yanzu number, sai ya ɗauko 7 modulo counter. Yanzu counter ka ya dawo 3. Akwai ragowa? Uku zai shiga cikin bakwai sau biyu ne da ragowan ɗaya. Shi ma akwai ragowa. Computer sai duba, to tun da ragowan bai zama daidai da zero ba, ma'ana nan layin ƙarya ne kenan. So computer sai ya zo nan, sai ya sauka, sai ya counter plus plus, sai ya ƙara counter. Counter sai dawo nawa? Counter sai dawo 4. Sai ya zo sai ya bugi bangon while loop ɗin, sai ya sake shigowa ta baya, sai ya tambaya counter less than number, shin counter mu yayi ƙasa da number? Huɗu ƙasa da bakwai ne? Eh, huɗu ƙasa da bakwai ne. So computer sai ya zo sai ya ce to if number modulo counter, a raba number da counter a kalla ko akwai ragowa, ko ragowan daidai ke da zero. Sai ka sa 4 a nan. So sai huɗu zai shiga cikin nan number sau ɗaya ne da ragowan uku. Har yanzu ragowan bai daidai da zero ba. Tun da nan ba gaskiya ba ne, computer ba zai shiga ciki ba. Sai ya zo sai ya ƙara. Haka zai ta yi kuma har ya gama ba zai samu ba, har ya zo kan inda ya zo yanzu counter ya dawo 6. So sai ya zo ya duba, shida ƙasa da bakwai ne? Eh, shida ƙasa da bakwai ne. Sai ya zo ya ce to number 7 a raba shi da shida, dai bar ragowan ɗaya. Ragowan bai zama equal to equal to zero ba, bai zama daidai da zero ba. Sai ya tsallaka, sai ya zo sai ya ƙara counter. So idan ya ƙara counter nan, ya yi counter plus plus, shikenan sai ya zo nan, sai ya shigo ta baya. Idan ya shigo ta baya, sai ya zo sai ya ce to in yayi counter plus plus, counter ya dawo 7. Counter sai ya dawo 7 a nan. So idan counter ya dawo 7, sai computer ya duba while counter is less than number, shin counter ya yi ƙasa da number ne? Shin bakwai ƙasa yake da bakwai? Saboda yanzu counter ka ya dawo bakwai kuma number ma bakwai ne. Shin bakwai ƙasa yake da bakwai? A'a, bakwai ba ƙasa yake da bakwai ba. Computer to bare ma shiga cikin while loop ɗin ba yanzu. Balle a zo a ce bai ma shiga cikin wannan ba ne, ba zai shiga cikin nan ba. Kawai sai ya tsallako, sai ya zo ya tambaya maka is prime, if is prime, shin wannan gaskiya ya riƙe? In gaskiya ne, ba damuwa, sai a yi wannan aikin. So haka yake aiki. Yanzu bari mu running ku kalla. So yanzu idan ka shigar da 7, kun gani ya ce 7 is prime. Idan ka dawo ka yi running, ka sa 8, ya ce 8 is not prime. 8 ba prime ba ne. In ka sa 13, 13 prime number ne. Ya ce 13 is prime. So haka zai ta maka. Bari ku kalli wani kuskuren da program ɗin yake guda ɗaya. Idan ka yi running haka, ka sa 1, sai ce wai 1 is prime. Kun san dalili? Dalili ko shine a nan mun ce farko is prime ɗinmu ya zama gaskiya. Sai muka ce kuma a yayin da counter ya zama ƙasa da number. Kun ga counter mu yana 2 ne. Number da shi kuma mai amfani da program ɗin ya shigar, ya shigar da 1 ne. So computer zai ce a'a, ai biyu ba ƙasa yake da ɗaya ba. So computer zai tsallake wannan while ɗin, sai kawai sai ya duro kan ƙarshe, sai ya duba. Kun ga dama yana gaskiya, sai ya sa gaskiya. To hanyar da zaka magance wannan matsalan kawai a nan ka ce if number equal to equal to 1.
Idan number ya zama ɗaya, so computer ya ce, sai ka kwafo wannan is not prime ɗin, Control C, sai ka zo ka yi paste na shi a nan. So kawai idan number ya zama ɗaya, computer ka ce mana ba prime number ba ne, ɗaya ba prime number ba ne. Sai ka ce else if shine, sai kuma else ɗinka. So shikenan, yanzu idan ka sa ɗaya, kun ga ya ce one is not a prime number. So wannan program ɗin kenan. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku danna mana like button, ku yi subscribing wa channel ɗinmu, kuma ku yi sharing ɗin bidiyon nan wa 'yan uwanku wanda ka san su ma bidiyon nan zai amfane su. Mun gode.